الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Yanzu haka muna daren Alhamis ne, daren 11 ko daren 11 ga watan Zulqaida, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam daga Makka zuwa Madina na da shekara 1444 daidai, wanda daidai da a 12 ga watan biyar shekara ta 2023. Wannan kuma insha Allah ta'ala shine kaset na 537 daidai cikin jerin karatuka da ake gabatarwa daga cikin wannan littafi na mai albarka, littafin Imam Muslim Ibn Hajjaj rahimahullahu ta'ala. Taken karatun shine karatun 31 ga watan biyar haka, 31 ga watan biyar. Taken karatun shine karatun hadisi da aiki da shi shine kadai zama lafiya ga musulmi. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki da ya azurta mu karatun hadisan manzansa alaihi salatu wasalam da amfanuwa da shi duniya da kiyama. Ana jin mu da sauraron mu daga nan cibiyar mu ta ilimi, wato Darul Hadisi Salafiya, wadda ke number 4 Madarka Cirar Gaskiya Layout, Zaria, Kaduna State, Nigeria. Darul Hadith makaranta ce da babban malamin mu Shekul Allama Abu Abdurrahman Muhammad Awal Adam Albani rahimahullahu ta'ala ya assasa a wannan gari don manufofin da awarsa, da fatan Allah ida nufi ya shige mana gaba ya samu gama lafiya. Kafin nan ga tambaya. Wannan ce, malam, mutum ne baya yin sallah a masallaci, amma idan lokacin sallah yayi zai yi, mai hukuncinsa? In da ya ji kiran sallah haka kurin ba abu ne shi ya zauna ya sallah, baya da sallah. Duk wanda ya ji kiran sallah ya ƙi fita masallaci sallah, annabi ya ce babu sallah gare shi. Man sami'an nida'a wa lam yujib fala salata lahu. Duk wanda ya ji kiran sallah ya ƙi zuwa masallaci sallah, baya da sallah. Allah shi kiyaye. Malam, limamin masallaci ne ya kasance yana aikata abubuwa waɗanda suka yi kama da bokanci, kamar zane da jan carbi, kuma wasu daga cikin masu mamu sun kama shi yana aikatawa. Malam, za a iya bin shi sallah? Maganar zane a faifai da ake yi ko kuma jan carbi ba kafirci ba ne, ina fatan fahimta, amma bida ne, musamman shi jan carbi ɗin. Shi ko zane a cikin faifai ya danganta ne. Akwai wanda ake wajen rabon gado da koyar da wasu ilmomi kamar ilimin taurai da sauransu, duk da shi ma duk lissafi ne. To in wannan ne kaga babu laifi. Amma ya kasance bugun ƙasa ne, sanin tafiyar taurari, ma'ana gano sa'a ko rashin sa'a, shine za a ce duba ya shiga ciki. Jan carbi kuma shi ma ba kafirci ba ne, amma bida'a ne, saɓawa manzan Allah ne sallallahu alaihi wa sallama. Don abin da manzan Allah ya ce idan za a yi tasbihi a yi da hannu, abin da annabi kuma ya ce a ƙirga da 'yan yatsu, 'yan yatsun ma saman 'yan yatsu, har ma ya ce kuma domin za a tambayi wa'annan yatsu ranar alkiyama za su yi magana. Don haka abin da ke shi ne girka tasbihi da 'yan yatsu, sama 'yan yatsun shi ma. Ina fatan fahimta. Wannan shine nassin hadisi wanda annabi ya karantar da sahabbai, ba ma sahabi ɗaya ba suka rawaito akan haka ɗin.
Amma jan carbi na ga cin biro inda aka ka a cikin wannan tasbihi din. Tare da dama ba wai sabai ba su da ikon su haɗa carbi ba ne, suna da shi amma ba su haɗa ba. Ina fatan fahimta. To kuma dama duk abin da manzon Allah ya bashi tare da ga abin da ya iya hukunta a yi shi ba a yi shi ba, kuma manzon Allah ba abin yana shi barin shi sunna ne. Magana cewa wai wasu wata ta wannan duk malamai sun ce bai inganta ba. Ku je ku duba Tamamul Minna da As-Subha na Bakar Abdullahi Abu Zaid. Wannan ba daidai ba ne gaskiya. Ko da kun ji wasu malamai suna goyon bayan abin, to wallahi wannan magana kuskure ce gaskiya. Kai ka kaddara ma can carbin daidai ne, amma ga abin da annabi ya ce kai wanne ya kamata mutum ya ɗauka? Shi a ce can carbin shi yanzu malamai ne suka yi istinbadi. Ba malamin zai ce maka akwai carbi zamanin manzon Allah ko zamanin sahabbai. In ka ce akwai, me yasa ba su ja ba? Wani sahabi aka taɓa samu da carbi? In akwai. In kuma ka ce babu, to ya suke yin tasbihin su? Ya suke yin tasbihi? To lazimin wanda suke shefa zama daidai, ko da na kun ce ya daidai ne yanzu. Ana nema a lalata tunanin sai a ce to in kai wannan daidai, ai wannan babu komai, ai wasila cewa dai wasila su ba su da wasila ne, ba buƙatar wani abu zamanin su ne. Ana duk sai an kashe mutane addini da cewa duk wanda kai yayi daidai. Da haka ba daidai ba ne jan carbi, bid'a ce, mutane su daina. Allah samu dace. To yan sai a koma hukuncin bin dan bid'a sallah kenan. Amma da mutane ba su san hukuncin ba suna yi ne fa. Galiba masu wani abu ba san hukuncin ba, su dai suna ganin addini to ga babban malam wani ma ya naɗa ƙato guda ɗaya ya ga estara a hannu, ko ba haka ba? Sai ga kawai addini sai sun gai ba su sani ba, sai a faɗakar da su, a karantar da su. Da haka to limamin da ka ga yana jan carbi yana bid'a ne, bid'a wadda ake cewa idafiya. Kun fahimci abun? Wanda ya ga ana ga yana zanen ƙasa, to ana nema a san wace zanen ƙasa yake tukuna kafin a mai hukunci. To sai dai nan ya ce wasu mamun sun kama shi yana aikata mene? Jan carbin da zana ƙasa ko yana aikata bokanci. Kaga da ana buƙata a fahimci wannan tambaya. To idan sun kama shi yana jan carbi ne da zana ƙasa, ba su san me yake zanawa ba, yanzu yana nan yana bida'a ne a gancan carbi. Wancan kuma ba su hukunta shi akan buga ƙasa ba, zana ƙasa da yake. Dan na gama kwakwai ta ilimi da an koya mana wannan a makaranta, amma a zauruka yadda ake fidda lissafi da kaza, an koya mana wani abubuwa din. Shi ba bokanci ba ne, to ba za a hukunta mutum akan wani ba, amma akan carbi wani bai bida'a ce. Sai dai sai an masa nasiha, an gwada masa shikenan. Idan ya ƙi ya doge akan sai ya ci gaba carbi ɗin nan, to idan akwai masallacin limamin da baya ja, sai a je wajen shi can wajen, sai a bar shi da jan carbin nasa. Kun gane magana? An mai gyara ya ƙi gyara, wannan kaza bira ya ƙi gyara, to shikenan ga wani masallaci can dama, shi kuma nan ya dage sai ya ringa jan carbi. Mun ce mashi ba sunna ba ne, ya ƙi da ya ce shi a tafau sunna ce sai ya yi, yana ba sai a ƙyale shi. Masu jan carbi irin shi yan bida da sai su bi shi. Ina fatan fahimci wannan abu. To idan kuma wannan cewa wasu mamun sun kama shi yana aikata bokanci, to an kama ta shi to bai halasta aboka sallah ba. Kun gane bambancin wancan? In da kwai wanda ya fi shi zai je a sallah, in babu sai a sallah bayan shi haka nan. Misali yana jan carbi amma duk garin shine liman, kuma nan masallacin ake sallah, to ba za ka ki zuwa sallar jami'i saboda wannan jan carbin nashi ba, sai dai ku ta gaya mashi. Ina fatan fahimci wani abu. Amma in boka ne an kama shi na bokanci, to shi ba za a bi shi sallah ba, kuma ko da shi kaɗai ne liman, sai dai a je a samu sabon masallacin ko gun koma ko ci gaba da naku sallah din. Jama'a kun fahimci abin ko? To Allah samu dace. To idan ba manta ba, a ci gaba da karatunmu a makon da ya gabata mun kwana ne babu qaulihi sallallahu alaihi wasallama la hasada illa fitnataini. Nan za mu tashi. Mun gama bayani game da bayan wato falalar qul huwallahu, qul a'udhu bi falaq da rabbin nasi, cewa suna ga cin masu ba da kariya, ana neman tsari da su, da bayanai game da abubuwa da masu mahimmanci da yadda mutum zai ƙoƙari wajen kare kansa da sharrin masharanta da hasada mahasada da ya ƙeyin masu ƙeya, kambun baka masu kambun baka, Da algungumai dukansu mun ba da bayanin da insha Allah mutum zai yi gwargwado ya kare kansa daga kamuwa daga sharrinsu. Sannan in kuma ma sharrin ya faɗa da shi, to in aka amfani da wani abu da muka ambata insha Allah ta'ala, wanda muka ambata a makon da ya wuce, in an amfani za a iya karya dukkan waɗannan abubuwa da muka lissafa: sihiri, kambun baka, kamun aljani, abin nan wake da suna kamun mayu, da duk waɗannan abubuwan ana kira su da wani abin da aka lissafa. Wanda bai ji karatun na jiya ba sai ya koma ya saurara insha Allah. Yau za mu tashi babu qaulin nabi sallallahu alaihi wasallam, babu faɗin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, la hasada illa fitnataini. Babu hasada da ta halasta a yi ko da ke a bayyabawa, domin la hasada, la annafiyatu lil jinsi ne. Ina fatan fahimta. La annafiyatu lil jinsi tana kore jinsi ne, sai aka ce la hasada, to dole tana buƙatar, a ƙa'ida tana buƙatar khabar nata. Da haka la hasada mahamudun kenan, au la hasada ja'izun, ba hasada da ta halarsa ko kuma da ake a bayyabawa, illa fitnataini, sai in hasada na a cin abu guda biyu aka yi, to wannan tana zama a bayyabawa kuma ba a bar zargi ba. Wannan faɗin manzon Allah ne. Wa qauli, da faɗin Allah, inna Allaha yarfa'u bi, da faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, inna Allaha yarfa'u bi hadhal kitabi aqwaman. Allah Maɗaukakin sarki yana ɗaga darajar wasu mutane da wannan littafi din, yana nufin Alƙur'ani. Su ba kowa ba ne a gari, gidansu ba gidan kowa ba ne, amma sakamakon riko da Alƙur'ani sai Allah ya ɗaga su zama wasu. Kun fahimta? Zauna da ke malam. Kun banci abin ko? Yawwa, inna Allah yarfa'u bi hadha kitabi aqwaman. Allah na ɗaga wasu mutane da wannan littafi, wa yada'u bihi akharina. Ɗaya ɓangaren wasu kuma Allah na sauke darajarsu, ya mai da su ƙasa bayan masu daraja ne, saboda sun ƙi aiki da shi, sun koya sun ƙi aiki da shi, ko ba su koyi shi ba gaba ɗaya, sai ga Allah ya zubar daraja wa'annan mutane ɗin. Allah sa mu dace. Malik ce qala haddathana Abubakar ibn Abi Shayba wa Amr an-Naqid wa Zuhair bin Harb, kulluhum an ibn Uyayna. قال زهير حدثنا سفيان بن عيينة قال حدثنا الزهري عن سالم عن أبيه عن النبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم قال: لا حسد إلا في اثنتين: رجل آتاه الله القرآن فهو يقوم به آناء الليل وآناء النهار، ورجل آتاه الله مالا فهو ينفقه آناء الليل وآناء النهار. Malaci haddasana Abubakar ibn Abi Shaiba. Malam Abubakar ibn Abi Shaiba ya ba mu hadisi, aw Amrun Naqid, da Malam Amru ibn Muhammad an-Naqid, wa Zuhair bin Harbin, da Malam Zuhair dan Harbin, kulluhum an ibn Uyayna. Su ukun gaba ɗaya sun ruwaito daga Ibn Uyayna. Qala Zuhairu, Malam Zuhair bin Harbin sai ya ce haddathana Sufyan bin Uyayna, Sufyan dan Uyayna ya ba mu hadisi. Qala haddathana Zuhri, ya ce Zuhri ya ba mu hadisi, an Salimin, daga Salim, an abihi, daga babansa shine Abdullah dan Umar, an Nabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama qala, ya samo daga manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata gare shi ya ce, la hasada illa fitnatayn, ba inda hasada ta halasta a yi ta sai a cikin abubuwa guda biyu. Rajulun atahu Allahu alqur'ana, mutum na farko da ya halasta a wanda hasada shine mutumin da Allah ya bashi alqur'ani, fa huwa yaqumu bihi ana al-layli wa ana an-nahar, don haka ya kasance yana tsayuwa da alqur'ani din a sassannin yini. Ana a shine sa'at, sa'atin nahari, cikin dare yana tsayawa da alqur'ani din, wa ana an-nahari, da sassanni wani lokuta a cikin yini. Ma'anar wannan shine yana karantawa sannan kuma yana aiki da shi, kamar da mu zo mu ji wasu rawayi da yake akwai sabai da yawa da suka rawaito hadisin. Akwai Abu Huraira, Allah ƙara masa yadda, ya rawaito irin wannan hadisi. Sannan kuma hawa yau a Abu Kabsha al-Anmari shi ma roto wannan hadisi daga manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama. Da haka ba to mujarradin karatu ba, yana aiki shi a ƙarin cewa yana aiki da karatu ɗin. To wannan ya halasta a mai hasada. Me ma'ana hasada a nan wajen? Kai burin karatun nashi zube, hadda ta zube, aikin da yake da ƙur'ani zai iya daina? A'a, ba shi ake nufi ba. Shine ka ji kana burin ka zama irin shi kai ma. Ya zama kai ma Allah ka ya baka ƙur'ani, ya baka hadisi, ma'ana ya baka aiki da alƙur'ani ɗin. Yana yi kuwa? An fahimta? Ya baka ƙur'ani kana aiki da alƙur'ani ɗin, to wannan shine anufin hasada. Malamai sun kira suna, annabi ya kira suna hasada ne, da malamai suna ce algibtu ake ce wannan, wato fatan alkhairi. Kun gane? Domin sun ce hasada shine mene? Shine jin ƙyashin ni'imar da Allah ya yi wa wani. Jin ƙyashin ni'imar da Allah ya yi wa wani. Dama na gaya maka ai. Ba kwa ji ne. Allah samu dace. Jin ƙyashin ni'imar da Allah ya wani shine ake cewa mene? Hasada. Da fatan wannan ni'imar kuma ta mene? Ta gushe. Wato dai tun da aka fara aiki da wani abun kullum ko da yaushe matsala ake samu. Ko da yaushe matsala ake samu. In wannan abun bai ne ya gamata ku je ku san da za a yi. A gyara shi ringa yi. Wallahul musta'an. Saboda ana disturbing din masu saurari daga nesa. In ya zama ya ji kifi sai a je kawai ba zai ji ba. Saboda ba sauti mai kyau. Allah samu dace. Da haka hasada shine ka ringa jin haushi da ƙyashi na ni'imar da Allah Maɗaukakin sarki wa ya wani bawansa da Allah ya ba shi abin nan. To irin wannan hasadar ba ta da kyau, haramun ne. Kaga Allah ba wani Ƙur'ani ya iya shi sosai, ka ringa jin baƙin ciki akai me yasa ya Ƙur'ani tur da kai. Kun fahimta? Sai a ce Allah wadanka. A'a, kaga wani Allah ba shi dukiya ne ko kuma Allah ba shi muƙami, sai ka koma kana jin haushinsa. The same har yanzu mene? Kai ma mahasadi ne. Wani ma zai ƙoƙari kuma ga ya raba wannan mutum da wannan ni'ima din ta hanyar makirci da sharance-sharance da mummunan fata da tsinuwa. Wannan duka babu kyau. Kamar na kan faɗa, daga cikin wannan abun hasara ga cikin laifinta shine tana ƙone ladan mutum mai yinta, tana babbake ladan mai yinta. Kun ji wani abun ko? Sannan kuma faɗa da Allah ne. Wato indirect mutum na cewa wai yana cewa Allah wai bai iya ba da ya ba wani ni'ima kaza, wani bai dace da ita ba. Wannan bala'i ne jama'a. Kun fahimci wani abun ko bai halarsa musulmi yi ba? Kun fahimci wani abun? To amma sai ya zama a ga wannan aiki alheri sai ka ji kai, ina ma ni ma a ce ni ne wannan mutumi din. To in kai wannan babu laifi. Ba kana nufin ina mene ka ce shi ya daina kai kan gai ba. Ka san me hasada shi so ke ka sauko shi ya hau. To wannan babu kyau. Amma fatan alkhairi kai ma ka ce kai, ina ma ni ne Abubakar Gumi, ko kuma ina ma in zama irin Abubakar Gumi ko irin Malam Jafar. Wannan da abu ne mai kyau, yana ma daga cikin alamar imani. Ina fatan fahimci wannan abun. Kuma daga cikin at-tanafus da shari'a ta halastar, fasabiqul khairat, rigirgi yana da kyau kai wannan abun. To wannan mutum na farko kenan, rajulun atahu Allahu alqur'ana fa huwa yaqumu bihi ana al-layli wa ana an-nahar. Mutumin da Allah ba Qur'ani yana tsayawa da shi sasannin dare sasanni ne. Wannan babu laifin kai burin ka zama irinsa. Wa rajulun atahu Allahu malan, da mutumin da Allah ya bashi dukiya, ya bashi dukiya, fa huwa yunfiquhu ana al-laili wa ana an-nahari. Don haka ya zama yana ce da dukiyar nan tasa sasannin dare da sasannin yini yana ciyarwa. To wannan shi ma babu laifin kai burin ka zama irin wannan alhajin birni din. Jama'a kun fahimci wannan abun? Allah samu dace. A ruwayar da Abu Huraira ya roto na wannan hadisi din, kamar yadda ya zo a cikin Sahih Bukhari, Wani mutum sai ce laitani utitu mithla ma utiya fulanun fa amiltu mithla ma ya'malu. Sai ce aiko ina ma Allah ya bani dama, ya bani irin damar da ya ba wa da neman aikin alkhairi irin na wani. Ina fatan fahimta. Kaga ba burin shi zarce ba, amma me yake buri? Mene? Ya aikata irin wannan aiki din. To Allah samu dace. To wani hadisi da aka roto daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya dan ƙara faɗin wannan ma'anar. Ya ce mutane gida huɗu ne, duniya ta mutum huɗu ce. Ma mutum zato hadisin, mutumin da Allah ba dukiya yana ciyar da ita dare da rana fi sabilillahi, da mutumin da Allah ya ba mene? Ilimi, yana tsayuwa da ilimin nan, yana bautawa Allah, yana karantarwa da shi. To yanzu wannan mutumi da yake da ilimi da yana bautawa Allah dare da rana da iliminsa da dukiyarsa, wannan yana mataki na sama. Kun fahimta? Mataki mabi da shi shine mutumin da shi baya da dukiyar, ba shi kuma da ilimi din, ba dukiyar ba ilimin, amma sadiqun niyya, a zuciyar shi yana da ƙarfin niyya cewa idan da zai samu abubuwan da Allah wane ni'ima, to shi ma da zai aikata irin wannan aikin, kuma da gaske ki a zuciyar shi, Allah ya da gaske ne. Annabi ya ce wannan mutumin Allah zai kai shi matsayin wancan mutumi din. Wannan falala Allah ce. Kaga da yawan mu nan za su samu falalar wasu kenan, ko ba haka ba? Musamman ɗalibai yanzu akwai masu burin da za su samu dama su zama irin Albani ɗin nan, ko ba haka ba ne ba? Akwai masu burin da gaske za su samu su ma su gina masallaci ƙato, su gina makaranta babba, su ringa karantar da hadisai da li'irabi, ko ba haka ba? Su ringa faɗin gaskiya komi ɗacinta, kuma su jajirce sai an yi, ko ba haka ba ne? To wannan kyakkyawar aniya sai ta kai mutum wannan matsayin. Ina fatan fahimta. Kaga first class ko kira annabi hadisi ma ba cewa ya ce wa'annan daidai suke ma da wancan mene da mai aikin, ya ce daidai suke wa'annan mutanen. Ina fata kun fahimci wannan abun. Allah sa mu dace. Sai mutumin ɗayan shi kuma wanda ke ba shi mai arziki, Allah ba shi dama da arziki da mukami da komai, sai zama yana saba wa Allah, yana saba wa Allah da arzikin da Allah ya ba shi. Shan giya ne, gida ne, zinace zinace ne, cin dukiyar mutane, muhala ma hada dan cultism ɗin nan ma ana dan tabawa, dan cin naman mutane ɗin nan da dan shan jini haka da yan tsafe-tsafen nan duk ana dan tabawa. Ina fatan fahimta. To sai wannan mutumi shi ma yana mafi sharrin matsayi ko? To ga wancan shi kuma bai da kuɗin, bai da mukamin, bai da komai, amma yana fatan ina zai samu wancan shi ma ya fantama, shi ma ya zina yadda yake so, ya sha giya yadda yake so, ya kaza ya kaza. To duk da fa bai yi ba, ba ɗan iska irin wannan mala. Duk da bai yi ba fa, zunubin su ɗaya da wanda yake yi ɗin can fa. Da haka in ka ga mutum na aikin sharri, wala ka kyamace shi. Shi sa idan imani ya zauna a zuciyar mutum, sai a ce kana tufka da wara in ba a gane ba. Mutum ɗaya a wajen ka zai iya zama yana da matsayi guda biyu. Yana kana son shi ta wannan ɓangaren, kana ƙin shi ta wancan ɓangaren. Shi ne mumini ne, yana sallah, yana kaza, yana kaza, yana ake alkhairi, zaka so shi saboda imaninsa da kuma ayyukan alkhairin da yake, ko ba haka ba? To amma ta ɗan ɓangaren kuma yana ɗan taɓa wasu saɓo haka ana gani. To kaga dole zaka so, zaka ƙi shi da mene? Gwargwadon saɓon Allah ɗin da yake yi. Mutum ɗaya ne amma kana son shi da wani ɓangare mai yawa 70 ko 50%, kana ƙin shi ƙila 30 ko 40%, gwargwadon ayyukan da yake yi. Akwai mutumin kuma da baka san laifin shi ba, aikin alherin kawai ka sani, sai kai kana son shi 90 ko 100% ma. Ina fatan fahimci wani abu. Da haka imani na hukunta mene? So da ƙi. Imani na hukunta mene? So da ƙi. Yana hukunta ka so kirki da mutanen kirki da aikin kirki. Yana hukunta ka ƙi aikin banza da mutanen banza. In dai da imani akwai wani abun. Ƙarya ne da imani kaga ana shan giya ka ji daɗi, Kaga ana zina ka ji daɗi, kaga ana iskanci ka ji alhi ka ji daɗi. Ƙarya ne, ba zai da imani ba. In dai da imani, to shi aikin kana ƙin shi, sannan kana ƙin masu aikin, ba ka son su. Ina fatan fahimta. Ga hadisi nan Bukhari ta ce za ka tsamal imani man ahabba fillahi wa abghada fillahi. A hadisi ya fito ko? Ya ɗanɗanin imani wanda ya zama yana so dan Allah. In ka ga yana so abu, dan Allah ke so. Idan ka ga yana ƙin shi, yana ƙin shi dan Allah ne. To wani alama ɗanɗano na imani, ka yi test ɗin imani kenan a bakinka. Amma sai ka zauna wai a babu komai, shi kenan. Musamman kira-kiran da ake, kun ga new administration da muka samu, ba mun ce Muslim Muslim ticket ba? We should be very careful. Sai mun sa ido da kyau. Idan ba mu sa'a ba, mu da muka ce Muslim Muslim ticket, an yi Muslim Muslim ticket, in ba ka ba sai a gama yaƙi a ba mu da kuturin bawa. Wallahi, musamman wannan matar shi wani shugaban, ƙwararriyar sanata ce, fasto ce, tana da wato tana da gogewa na ilimi da gogewa na siyasa da wanda ba ta gaza shi mai gidan nata ba. Sannan tana da supporting daga ɓangarorin sauran kafiran duniya. Ina fata kun fahimta. Da haka in ba da katsa muka sa ido akan abin da za a gai ba, kuma mu san da mu present din namu ra'ayoyin, in ba kai wasawa sai kaga an ƙarfafa magana cewa ai musulmi da kafiri da abu ɗaya ne kawai, duk ƙasa ɗaya ne ta haɗa mu ko to shikenan, duk ƴan uwa juna ne. Kada ka ji baka son wani ko kana jin haushin wani. Ina fatan fahimta. Dan na bibiyan speeches ɗin da suke ɗaya bayan ɗaya. Kun samu da baku mamaki? Ta taru mutane a churches, tana ta quotation ɗin Bible, tana quoting a Bible, a John an ce kaza waje kaza, yadda ka san tana coci tana ta quoting. Ina fatan fahimci wannan abu. Kuma tana "Name of Jesus" na amen. Na ce kin kyauta, ni ma na ɗaki na tafa mata, ta yi daidai, she's right. Ba ku ne kuke ɓoye identity naku ba? Ni ta burge ni, ta yi abin da ya kamace ta. Ya rage kai kuma ka zo ka ce bismillah Rahman rahim, alhamdulillah wa salatu wa salam, za ka faɗa ko ba za ka faɗa ba? In ka gama ka ce subhanaka allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta, ita ta yi ballanta na kai. Ina fatan fahimci wannan abu. Kowa ya nashi, kan wanda ya tada hankali. Ke ki buɗe da name of Jesus ɗinki ki ta yi, kai ma kirista ka buɗe, ni ma buɗe da innal hamdalillah, shi kenan, ba wata magana. Ya rage masu hankali su ringa auna abubuwan, wanne ne ya fi daɗi, wanne ba ana kowa a ji arga binciken nashi addinin. Ina fata kun fahimci wannan abun. Allah sa masu ji a faɗa a cikin mutanen mu za su sa ido su ga yadda abubuwan da za su gudana. Yawwa, wallahu musta'an. To mu koma cikin karatu. Da haka babu shakka imani na hukunta alwala wal bara. Da haka jama'a, hassada kamar da muka ji cewa babu shakka haramun ce, amma a irin waɗannan 'yan wurare babu laifi a ce mutum ya burin fatan alkhairi da ya ga wani mutum na aikatawa shi ma don ya samu dacewa. Ko mun ji bishara daga manzon Allah, ko da baka samu damar yi ba, da kyakkyawan niyyar ka Allah zai kai ka ina, zai kai ka matsayin wa'ancan manyan mutane insha Allah ta'ala. Allah samu dace. Malin sai yake cewa qala haddath wa haddathani Harmalatu bin Yahya qala akhbarna ibn Wahab qala akhbarani Yunus an ibn Shihab qala akhbarani Salim bin Abdullah bin Umara an abihi qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam la hasada illa على اثنتين رجل آتاه الله هذا الكتاب فقام به آناء الليل وآناء النهار ورجل آتاه الله مالا وتصدق به آناء الليل وآناء النهار. مالك حدثنا حرملة بن يحيى، مالا حرملة أن يحيى بام حديثي قال أخبرني بن وهب، ابن وهب يا بام حديثي قال أخبرني يونس، يونس يا بام حديثي عن ابن شهاب، ابن شهاب قال أخبرني سالم بن عبد الله بن عمر Salim dan Abdullah dan Umar ya ba mu hadisi, an abi, daga babansa, qala, ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi ya ce la hasada illa ala thnataini, babu hasada sai akan ɗabi'u guda biyu. Rajulun atahu Allah, mutumin da Allah ba wata ɗabi'a, Allah ya bashi hadal kitaba, wannan littafi, yana nufin Qur'ani, can ya gabata ko? Sai ce faqama bihi ana al-layl, ya tsaya da wannan littafi sasannin dare, wa ana annaha, da sasannin rini. Wannan to babu laifin kai sha'awar ka zama irinsa, hasali ma ana son kai haka din. Wa rajulun atahu Allahu malan, da mutumin da Allah ba dukiya, fa tasaddaqa bihi ana al-laili wa ana an-nahar, yi sadaka da wannan dukiya a sasannin dare da kuma sasannin yini. قال حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة قال حدثنا وكيع عن إسماعيل عن قيس قال قال عبد الله بن مسعود وحول السند وقال حدثنا ابن نمير قال حدثنا أبي ومحمد بن بشر قال حدثنا إسماعيل عن قيس قال سمعت عبد الله بن مسعود يقول قال رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم لا حسد إلا في اثنتين رجل آتاه الله مالا فسلطه على هلكته في الحق ورجل آتاه الله حكمة وهو يقضي بها ويعلمها. مالتي حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة، أبو بكر بن أبي شيبة بام حديثي، قال حدثنا وكيع، وكيع بام حديثي، عن إسماعيل إسماعيل عن قيس دا قيس قال يتي قال عبد الله بن مسعود، عبد الله بن مسعود يتي وحول سند. مسلم يقوم وتمكن تأتي حدثنا بن نمير، مالا محمد أم منير يا بام حديثي، عبد الله بن مني كو قال حدثنا ابن نمير، يتي عبد الله بن نمير يا بام حديثي، قال حدثنا أبي، يتي بابانا بان حديثي، ومحمد بن بشر ده محمد بن بشر قال رسول الله صلى الله هكذا كوا قال حدثنا إسماعيل، يتي إسماعيل يا بام حديثي، عن قيس ده قيس قال يتي سمعت عبد الله بن مسعود، ناجي عبد الله بن مسعود يقول yana cewa قال رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم، manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce la hasada illa fitnataini, babu hasada, babu wato kwaɗayin ka ji wata ni'ima wani akan ka sai abu guda biyu. Rajulun atahu Allahu malan, na farko mutumin da Allah ba dukiya, fasallatahu Allah ala halakati fil haqq, Allah ya bashi iko akan halakar da dukiya a wajen gaskiya, wato saboda yawan ciyar da dukiya sai aka ce halakatihi ma. Wa rajulun atahu Allahu hikima, da mutumin da Allah ba hikima, shine alqur'ani da sanin hukunce hukuncensa, fa huwa yaqdi biha, dan haka yana hukunci da wannan hikima na Qur'ani da aka bashi, wa yu'allimuha, sannan yana karantar da mutane wannan hikima da Allah bashi na alqur'ani. To wannan babu laifi in ka burin ka zama irinsa. Malam cewa haddathani Zuhair bin Harbin qala haddathana Yaqub bin Ibrahima qala haddathani abi an ibn Shihab an Amir bin Wathila anna Nafi' bin Abd al-Harith laqiya Umar bi Usfana wa kana Umar yasta'miluhu ala Makkah فقال من استعملت على أهل الوادي؟ فقال ابن أبزة. قال ومن ابن أبزة؟ قال مولى من موالينا. قال فاستخلفت عليهم مولى؟ قال إنه قارئ لكتاب الله عز وجل وإنه عالم بالفرائض. قال عمر أما إن نبيكم عليه الصلاة والسلام قد قال إن الله يرفع بهذا الكتاب أقواما ويضع به آخرين. Imamun sai ce haddasana Zuhair bin Harbin, malam Zuhair dan Harb ya ba mu hadisi, qala haddathana Yaqub bin Ibrahima, malam Yaqub dan Ibrahim ya ba mu hadisi, qala haddathani abi, ya ce babana bani hadisi, an ibn Shihab, daga ibn Shihab, an Amir ibn Wathila, daga Amir dan Wathila, anna Nafi' ibn Abdul Harith, ya ce Nafi' dan Abdul Harith laqiya Umar bi Usfana, ya da sai na Umar a wurin da ake shi Usfan. Usfan an ce yana tsakiyar tsakanin Maka da Madina, akan hanyar zuwa Madina in ka bar Maka, ko in ka baro Maka Madina zuwa Maka akan hanya yake. Sunan waje ne Usfan. Wa kana Umar yasta'miluhu ala Makka, Umar ya kasance yana sanya shi aiki, Yana khali, ma'ana gwamna ne na Sayyidina Umar a garin Makka, shi Nafi dan Abdul Haris din. Kun gane? Yasta'milu ay yastakhlifuhu, ya muna mai da shi, ma'ana ya sa shi matsayin khalifa a ina, ma'ana amir a garin Makka. To zaka da Sayyidina Umar a wata sabga can kuma daban da ba a garin Makka din ba. Faƙala, sai Sayyidina Umar ya ce manista amalta ala ahal wadi, ni na naɗa ka, kai da na baro ka, kai kuma wa ka bari a wajen, wa ka bari ala ahal wadi, mutanen da ke wannan wadi, ya'ani bil wadi maza Makka, wa ka baro, wa ka naɗa masa maka, dan ba za ka fita gari ba ka bar wani ba, to wa ka bari, dole na san ka bar wani. Ƙala, sai Umar ya ce fa sai Abdulwahab sai ke cewa Ibn Abza, na ba a Sheikh Abdurrahman ibn Abza. Ƙala, sai ya ce wa man ibn Abza, waye wani ibn Abza? Kun fahimta? Wato kaga Umar aka ce al'isaba, aka ce daga cikin abin littafin Ibn Hajar akan gane wani sahabi ne idan kaga an bashi irin appointment mai ƙarfi irin wannan. Kamar gwamnoni na khalifofi ba sa sa wanda ba sahabi ba. Kamar umara ujjaish suna da kula da wannan, su waye suka zauna da manzan Allah suka tsotsa suka karanta, to sai a naɗa su a su ne shugabanni. Haka suke yi. An ce akwai daga cikin hanyar da ake gane sahabbai, akwai wannan hanya ɗin. Da aka shi wannan ibn a wannan sahabi da aka karanta wannan da sai na Umar naɗa asalin gwamna ɗin mai suna Nafi ibn Abdul Harith, shi wannan tabbacin sahabbai ne, malamai sun tabbatar sahabi ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ibn Abza suna tantama sahabi ko ba sahabi ba ne, shi ma ya ji ko bai ji ba, mai an da haife shi ko yana ƙarami ko da na ma abin a zamanin manzon Allah din. An fahimta, sai dai bai ba sahabi, amma wancan tabbas sahabi ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai don mana shi akan abin nan. To da ka baro gari, wa ka bari a matsayin wane, a matsayin khalifan su? Yawa kun fahimci wannan abun ko? Allah sa mu dace. Wani fikira da ke son fitar mana shine duk inda yake jama'a suke taruwa, kuna tafiya cikin organization ɗinku, a ƙungiyarku, suwaye zubin farko aka sha gwagwarmaya aka faɗi tashi da su? To ku kiyaye wannan kaukaba ɗin. Ina fatan fahimci wannan abun. Ku kiyaye irin wannan kaukaba ɗin, ya zama su ne za ku ringa sa key point na mukamai a wajajenku. Don abin da sahabbai suka yi kenan. Haka manzon Allah ya ganda mutane masu irin wannan mukama, masu irin wannan matsayi din. Shi sa kaga hatta a cikin sahabbai su din ba su ma zama abu ɗaya ba. A jimlance duka suna don falala, amma an ka zo wani ya fi wani falala, wani falala, su ma da kansu suna fanfance wanda ya fi su. In za ku tuna sanda suna Abubakar suka je Saƙifatu Bani Sa'ida, aka je magana za a naɗa waye, Ansarawa suna cewa suna su amir, wannan su ma suna, sai Umar ya tashi zai magana. Bayan Abubakar ya gama tashi maganar cewa duk abin da kuka faɗa ku Ansarawa cewa kun taimaki manzon Allah, kun ba shi gidaje, kun ɗauki takwabin kun yaƙi tare da shi, kun yi kaza, kun yi kaza, annabi ya faɗa kaza, ce gaskiya da duk abin da kuka faɗa ba ku ƙari ba sai ma rage. Annabi ya faɗa wannan falala ta ku je kuna da shi, mu ma sahabbai muna shaida muku wannan falalas ko Ansarawa. Ina fatan fahimta. Kaga adalci kenan, ba a denying falala mai falala. Wato akwai ilimi a cikin addinin musulunci malam. Me wana da falala baka denying falalar shi, in kai kanka wa kai mugunta. Da haka sai Abubakar ya ce to amma fa kar ku manta annabi ya ce wannan shugabancin yana hannun na Ƙuraishawa ne, ku kuma Ƙuraishawa ba ne, kuma kun ji wannan hadisi din. Shikenan wasu ka ce eh gaskiya da mu ji wannan magana din, da haka mu ba mu ja. Wani kuma ya ce to a raba biyu, a samu kalifofi guda biyu, ɗaya ba ansare ɗaya ba muhajiri, sai zama su ne shugaban. To ba mulki haka. Yanzu da Atiku zai ja batta ce shi ma yana kan shugaban ƙasa, ko Peter Obi ko dan shi fa dagewa mahaukaci, wai a rantsar da Tinubu shi a rantsar da shi. Ni ba taɓa ganin ake hauka irin wannan ba. Wai ka a rantsar da Tinubu shi a rantsar da shi, shine shugaban ƙasa, kai da ko na biyu ka zo ba. Wai za ka aran ba su da hankali fa, Allah ba su da hankali. Yawa to ba a shugaba guda biyu. Umar sai ya anshi magana cewa jama'a ku saurara ku je, Kun dai ji abin da Abubakar ya faɗa, kun ji abu da kaza, kun ji kaza da kaza. To ban tambaye ku yanzu, cikin ku akwai mai daraja da fala irin ta Abubakar ne? Sai fara lissafowa wanda ya fara musulunta, sahibul gar, ya ringa lissafo fallar sai na Abubakar. Ƙarshe sai ce cikin ku yanzu wani tambaye ku, akwai wanda ran shi zai masa daɗi a ce ya shige gaba shine liman, Abubakar shine mamu? Kun tuna karatun? Suka ce Allahumma la. Ah, to za ka zama khalifa ne baka zama liman ba? Kun fahimta? Suka ce Allahumma la, ba zai yiwu ba. Annabi na dare ya sa shi liman, bai da lafiya sa shi liman. Mu ma in manzon Allah ba mu gan shi ba shi muke sa liman. Yau kuma manzon Allah ya rasu kuma sai mu koma a janye shi mu wani shiga. Suka ce kai akwai gyara. Sannan Umar kai ce to kai Umar kawo hannu in sa maka. Ya ce ina ai ga dora mu dutsen Uhud a ce in shiga gaba kai kana gaba, wala ba zai yiwu ba. Ce to kai ka fi ni ƙarfi. Ce ai ba nan take ba. Abubakar ka ya kama hannun ya naɗa masa tukuna. Ina fata an fahimci wannan abin. Rikicin Khalid ibn Walid da Abu Ubaida ibn Jarrah wanda Umar, Sayyidina Umar, wanda wani kes ne shi ma ya faru. Ina fata an fahimta. Kai Abubakar ka naɗa Khalid ibn Walid akan yaƙe-yaƙe da ake yi. Ina fatan an fahimci wannan abin. Shi ma sahabi ne na manzon Allah, zu manaqib wa fada'il. Kai kuma Umar kana so gane cewa Abu Ubaida fa a imanance ya fi ƙarfin Khalid ibn Walid. To amma nan wani special tax ne ake da shi kuma. Ina fatan fahimci wannan abun, wanda shi ma wancan ya cancanta, wannan ya fi shi ne kawai. Da haka sai Umar kai fifitawa ne Khalid. Shi kuma Umar yana hawa khalifa ya cire shi yasa wanda yake ganin yafi. Ina fatan fahimci wannan abu. So mu je inda nake magana shine wannan shine aikin sahabbai. Kunna suna kallon ma'abota falala su kimanta masu falalarsu, sai suka zauna lafiya, suka ci nasarori a wajen da suka kai, suka gallabi duka duniya gaba ɗaya. Kuna tafiya ƙungiyar ku duk sunan kuka bata, kun sha wahala kun ɗebo ta. To sanda kuka gama shan wahala kuka kai tudu fa, yan ba na iya za su zo, yan ba na iya za su zo, wasu za su don ta nuna a sha romo da su. Kun fahimta yi sun ta nuna bari a sha romo da su. Wasu kuma za su zo a matsayin mene? Munafakai ne, sun zo su yi wa wasu aiki na rusa ku, sun zo su yi aikin rusa ku ne, amma za su zo muku da mene? Da soyayya, za su zo muku da ba da shawarwari. Duk da haka ake rusa ƙungiyoyin addini makarantu da ake yi. Ina fatan fahimta. Ustazai kanku yawa a wannan maganar. Malam Albani ya sha gaya mana wannan magana, ya ce kai in na mutu ko Malam Jafar zo kakku ba shi dama a makarantar nan. Ka ku ce wannan shine kut wanda muka fi kusa da shi, kakku ba shi dama a makarantar nan. Ko za ku yi kuka kula da kanku. Ya ce dan muka ba dama zai rusa mu ne. Wani duk ɗan daru hadisi da wannan magana din. Ina fatan fahimta. Domin bai san da kuke ba, akwai abubuwan da turka-turkar da kuka shi bai santa ba. Idan zo kuma zai ga ba komai ba ne wannan, to ai wannan ko dan wannan ma za a tada jijiyar wuya, shi bai san abin da ya taro da jijiyar wuya ba. Ina fatan fahimci wannan abu. Da haka wanda ke jin karatun Malam Albani ga wani lokacin sai su ya ɗauki wata magana, sai su ya dirawa izala, ya kace kace ya rugudu akan izala, sai dan izala ke can wani gari sai ya ce to kawai irin ta ana zagin izala. Kai ba da kai ake ba, ba kai wannan dan izalin ba irin ka ake magana, da irin ka ne watakila Zaria ba ai wannan abun ba. Domin na yawa cikin izala da yawa na gani mutane masu son sunna, masu a gaya masa gaskiya, gari gari na na san wannan abubuwa din. Mu kuma a nan yan izalan ne za a zo a yi kutun kutun a ce za a haifa mana da matsala. Ina fata an fahimci wannan abun. To kaga ya sha bamban. To in ka jira wata magana sai ka je ka fasara. To wanda ya zo daga ba bai san da duk wannan kayanai da aka yi ba. Zaman da aka yi a muciya ba mai keke ba, aka zo aka samu keke tun ana shan kunu wane, tun aka zo aka yi wannan matakai matakai, wanda bai san wannan level ɗin da aka tattaka ba. Da haka a banza ke kallon abubuwa ɗin kawai, a sama kawai ke kallon abubuwa ɗin. To amma in ku ne ba kuka tarin ku dama kun sani daga kwana, sai waɗanda kuka yi tarbiya sai ku sa su ɗora sa wannan abun daga baya. Ku ne izala, eh to ku izala ku sha tun 1970 da aka jefe ku aka wa annabin, to wannan zama su suka fi kowa muwar abin, kuma su ke da ciwo akan wannan ƙungiya din. Amma wani ya je ya digiri 3 Ya yi PhD ko ya digiri biyu, sai zo na muku ya zo da tsari. Shi ya yi muku tsarin da kuka kawo haka? Eh, shi muku tsari ba shi muku tsari. Sanda kuka yi wannan ku yan izal, ba wanda ba mai digiri ko ɗaya, duk samari ne, daga mai sakandare ne sai wanda ya haya islam, sai wanda ya daɗe mora shi ne wanda ya diploma. Ina fatan fahimta. Amma sai a zo muku da kwalaye na farfeso da Dakta da waye da waye, a ci ku da barazana, a haifar da matsaloli a ciki. Ce wani bai dace wa'azi ba, wani bai da giri, wani ma second class ya fita, ka ji har da gorin classes ma, wani third class ne, wani kaza da kaza. Da haka duk sanda za ku yi abin nan, ku kalli suwaye ne a cikin wannan abin suka shiga suka to ya fi zama daidai. Shi sa Malam Albani Allah kansa ke cewa tafiyar Abubakar Gumi, Allah ji kanshi da rahama, da Allah ya sa yana da irin shi guda biyu, shi na uku sai ya tafa, da Najeriya ba haka take za addinance ba. Dan ya yi wani aiki jaki work, sai Allah ya ɗauke shi, amma bai gama ba. To wa zai ɗora? Shi ne na fa aka rasa fa. Ya ce to da a ce generation ɗin shi ɗin an samu one two generation wanda suke da irin wannan tunanin, da abubuwan duk ba haka ba. Amma shi kenan yanzu sai abubuwa da suka zama ashwa'in gasan ba wannan abin. Aka samu suka shigo da sunan ƙungiyar, da sunan su zo su kawo gyara, amma sun zo su lalata ta ne. Ina fata kun fahimci wannan abu. Haka masu karantarwa da masu ƙungiyoyi na addinin musulunci da masu kaza, kai individual ma ya kamata ka san da wa kake magana, su ake kewaye da kai, su waye suka zo, su abokanka ne, wace irin shawara ake baka. Galiban wanda ake karewa fa ba da bindiga ko da abin da ake masa ba fa, da shawara ne ɗayan biyu kawai ake rusa mutane. Shawara ce ɗaya biyu kawai za a jefa, kana ganin abin da sauƙi wasa, wani kuma da kyauta da alheri. Ya gaji mun ta ce, a Alhaji wani ai wallahi salafi ne, eh yalla wani salaf ne wallahi, wai saboda ya sai masu janareto, ya biya wani kujerar umara, ko ba gaba ne ba, za a ce wallahi salaf ne, ai labai sanata wani shi ma salafi ne. Ka an ga maka yin siyasa suna wani badan Allah ne mahaukaci. Kawai ku tunani ya za mu gogi juna, kawai moru juna shikenan. Ku tunani ya za ku mora shikenan kawai. Amma kawai kamar da ake cewa wai musulun musulun, su malam sun dage akan musulun musulun, su fa 'yan siyasa nan ba Allah suke wa ba, musulun suke muke mun sani. Su suna so su kai kujerarsu ne, mu kuma akwai abin da muke tage muke faɗa. Kan ku ɗauka ba mu sani ba ne muke kamfen ɗin, ko sun mana wayo ne, muna sane. Wala idan mu biyu muna sane, ba wayo suka yi mana ba. In su ma suna gan sun mana wayo ne, to sun rikito wallahi. Muna sane, ina ba mun san kujerar suke wa, siyasar suke yi wa, lissafin da ya kama su kiristan kiristan ne ta kai su, za ta kai su, shi za su yi. Ina sanar wannan abun. Allah zai samu dace. Kuma yan uwa ustazai, ku dashi ku karatu da yake isasshe. Ina ga ma ustazai da wanda ke saurare na a nan Zaria da wanda suke ji nesa, ku tashi ku yi karatu da ya isa karatu. Kuma karatun nan duka ku yi karatun addini mai zurfi. Kar ku biya wannan social media ake yayi ɗin nan. Ka shiga ɗaki kai ma ka ce ka sa Umdatul Ahkam, ka zo kana ta maya mutane akwai karatun na ci ubansu ko? Kaji wai shi ya sa ne ya ci ubansu, a ce ya ci ubansu. Malam, ku yi karatu, karatu na tsoron Allah, na neman shiga a wajen Allah Maɗaukakin sarki. Sannan ku yi karatun boko da ake cewa karatun boko, ba karatun cin jarabawa. Ku yi digiri digirgir har ku ƙura duk abin da ake nema. Sannan ku san duniyar ku da kuke ciki, ku san duniyar da kuke ciki. Na fata an fahimci wannan. Kar ku zama ƙidahumai su ringa rena ku. Kamata aka taɓa ku aje, eh to wayannan fa sun san da aka kwana aka tashi. Sai rage sai dai a sa bindiga, amma ba dai wayan magana ba ko wayan takarda, sai dai a sa a kashe. Iyakar alternative da ya rage kenan kawai. Kuma Najeriya ƙasa ce mai daɗin zama idan ka san wace ce Najeriya. Yawwa, ƙasa ce mai daɗin zama, kowa zai iya tallata kayan shi. To sunna kuma da ke da zaƙi da daɗi, eh kai da kake da sunna za ta tallata ko ina, ba wani abu da yake garibi.
Mun ce da qala haddasana, qala haddasana, qala qala Rasulullahi la hasada fi la fi ithnaini. Mu namu kenan, hadisin mu kenan. Shi kuma ya ce eh, an yi mafarki wali ya ce duk wanda ya kalle shi an gafarta mai zunubi. Dan Allah wa za a goyi baya? Wa musulmi zai fahimta? Ko ba haka ba? Wannan ce shi wai duk wanda ya kalle shi ma to an gafarta mai. To ba ma wanda ya kalle shi ma an gafarta mashi. Wannan kuma ya lamunce maka duniya da lahira baka da matsala. Kai, yan ɗariƙa, wai ya lamunce maka baka da matsala. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. In an ce wannan mushrikai ne, shirka suke, ce dan me aka kafurta musulmi? Wannan shine musuluncin? Wani mutum ya ce lamunce mutane wai komai su je ya ba sa'adar duniya da lahira. Wani mutum ne fa, mutum ne, ba wani mutum da yake da wannan ikon mu jama'a. Ba wanda mutum, in dai mutum ne wannan to bai da wannan ikon. Tun daga kakai har mala'iku ba su da wannan ikon, hatta dukkan annaba ba su da wannan iko din. In dukkan annabawa za su taru kakaf ɗinsu ba za su iya wannan ikon ba, na Allah ne shi kaɗai. Abinda annaba za su yi shine su roƙa maka Allah. Allah kuma in suka roƙa, in ya ga dama ya masu, in bai ga dama ya ki bari. Domin ga annabi ya roƙa kuma Allah ya ce mashi a'a, laysa laka min al-amri shay'un aw yatuba alaihim fa innahum zalimuna. Annabi ya ce Allah ka kashe wani kai, annabi ya ce Allah ya ce a dakata, dakata ya rasulullahi, al'amarin ba a hannunka yake ba. In Allah ya ga dama an shi tubarsu, in Allah ya ga dama ya masa azaba, amma ba cire hannunka a wannan. Manzo Allah ka wannan fa, ina fatan fahimta. Amma kawai sai kalla ce to nan wajen eh don na gafarta muku. Ina fatan fahimta. Mun gode Allah da bai mu yan ɗariƙa ba. Ai wannan sai dai mahaukaci zai da wannan magana, ko ba haka ba? Gafara ta waye? To wani zai ce yayi tsakanin da Allah ce wancan gidan nawa ne, ko akwai wanda sai ba da kyautar shi ne? A kawai sai ka zo wucewa wani mutum ya sha datti dukun dukun yana cikin wahala, sai kalle ka ce wancan gidan ka gan shi sabo ko sai ka kalle shi eh ana raba gero ne ko me ake rabawa, dan ka gan shi duku duku, ko ba haka ba? Sai ce to wancan benen me ke da gani babban ce eh to na baka shi. Ina fatan ba wani abu, na baka shi, sai ka ce yawa, sai ka je ka shiga ko da yake gidan babanka ne. Ina fatan ba wani abu, ba gidan shi ba, shi ko bai da iko, gashi nan yana mata kan shi ne, amma yana ce ya ba da abun. To haka mutanen shehunan suke fa. Abin da ake fa shine ka tashi ka kwaci kanka ne ba. Annabi haka yake yana ya ce ya Fatimata binta Muhammadin sallallahu alaihi wasallama an kai nafsaki. Ke Fatima ya gida annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ke tashi ki aiki kwaci kanki ranar alkiyama. Amma ba zan tsina miki komai ba idan baki ji da imani da aiki na gari ba. La haula wala quwwata illa billah. To an kure fa kenan. Sai yan uwar baban shi ita ce Safiya, ya ce ya Safiya bintu Abdul Muttalibi, ya gwaggona Safiya, tashi ki aiki. Yace ya Abbas, tashi ki aiki. Ashe aiki ke kai mutum. Amma sai a ce wai ka daina sallah, ka daina azumi, ka daina kaza, ka je ka sha giya, kai zina, kai komai, babu komai, shehi ya lamunce maka. Wannan addini ne? Babu da haka. To mu Ahlus sunna muna da abun faɗa fa, mu tallata ga Bukhari, ga Muslim, ga Abu Dauda, ga Tirmizi, ga Nasa'i, ga Ibn Majah, ga Musnad Imam, ga Kitabu Tauhidi, ga Kashfu Shubahati, ga Matan Tahawiya, ga wasu.